Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Wata sabuwa, yanzu yanzu saurari jawabin shugaban 'yan bindigar nan Kacalla. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, har yanzu ana nan ana ta kai ruwa rana dangane da batun sulhu da 'yan bindiga. Inda sulhun kamar ya fara tabbata, domin kuwa su 'yan bindigan sun fara sakin wasu daga cikin mutanen da suka kama. Wanda ko a shekaran jiya mun kawo muku rahoton mutanen da Kacalla Malam Isiya ya saka. Sai dai kuma har yanzu su 'yan bindigar sun ƙi kwanciyar hankali ga gwamnati, domin kuwa ko a jiya Kacalla Malam Isiya ya fito ya yi magana kan sojojin da suka shiga yankinsa suka kama mutanensa, inda ya ce idan sulhun nan da aka yi da su yaudara ne, gwara a fito a faɗa musu kowa ya koma bakin aikinsa. Inda yanzu ma za ku ji yadda shugaban nasu wato Kacalla yake magana akan irin sulhun da aka yi da su kamar ba zai yiwu ba, su ma komawa bakin aikinsu za su yi, don kamar abin ba mai yiwuwa ba ne, ko in ce kamar sulhun ba mai yiwuwa ba ne. Ga kuma furucin nasa, ku saurara ku ji wanda ya yi din. Dama fa sai da Sheikh Murtala Bello Asada ya faɗa muku cewar zaman sulhu da mutanen nan yaudara ce tsantsa kawai. A kashe su su ne mafita, ko kuma su kashe su ma a kashe su shine mafita, a yi fito na fito da su shine babu wani sulhu da su. Amma ya za a ce ɗan bindiga ya kashe maka mutane, ya kashe maka uwa, ya kashe maka yaya, kuma ya fito gari yana yawo? Wannan abin sam sam ba zai yiwu ba a cewar Sheikh Murtala Bello Asadan, inda wasu ke gani kawai shi sulhun ne baya so a yi. Ga kuma abin da ya faɗa ya fara tabbata. Ku saurari dai furucin Kacalla shugaban 'yan bindigar, ku ji abin da yake faɗa.
In yau za ta kashe mutum 10, gobe sai ta ga 20. In jibi ta kashe 20, gata sai ta ga 30. Ba daji ba, ba karkara ba. To kaga ko a mu talakawa da sauranmu, in mun biye ma gwamnati neman kuɗi take, tsakanina ga Allah ba wani abu ba, neman kuɗi kawai take, ba ta da wannan abu zai faru. Kuma mu a mu a mu na ƙauye babu ruwan mu da siyasa. In dai zama na tsakani ga Allah aka ce ayi, to ayi na tsakani ga Allah, babu ruwan mu da wannan siyasa, ba mu hana ayi ta ba. Wanda ya shiga ya je ya yi siyasa shi ta abin nan. Amma ba a cewa yanzu mu a Hilani ba mu da sauran daraja a rugage, kamar yadda shi hakimi ya faɗi, rugagen da ya ce ya sani sama da shekara 30. Tsakanin shi da Allah yanzu cikin sama da 30 nan a je kaddara a samu ruga sama da 40, yanzu zai je ƙirga ruga 10 wurin? Ba adalci aka yi masa, su ba 'yan ƙasa ba ne, su ba 'yan ƙasa ba ne. Sannan duk da Hausawan da ke nan a koro su mana, akwai inda ba 'yan ta'adda? Tsakiyar Ɗan Musa duk inda kai in ka tadda gida huɗu biyar, ai ka tadda na shiddan ɗan ta'adda. Tsakiyar Matazu in ka tadda gida huɗu shidda bakwai, sai ta tadda na takwas ɗin ɗan ta'adda. A haɗa a koro su mana. Amma mu an nuna mana kabilanci, komi ba mu sani ba. Wannan da za a yarda ta wuce kawai, in dai abu ya faru a ɗaya a ja mai layewa ne aka ya kai kaza, don Allah kada a ƙara a yi ma wannan mutane faɗa kada su ƙara. Kaddara in yaran mu suka kuskure ya samu suka kama wani suka to da shi daji, a nemi shugabanni, a nemi alfarma a maido shi. Idan ɓangaren kaddara jami'an tsaro suka kuskure su yaran mu suka kama, a nemi shugabanni a yi haƙuri a bado shi. Ko a ƙaramin hukumar nan hata mu duk zaman da muka wajen wata 4, akwai mutanen da muka kai kwamfilit an kama mana, amma har yau ko ɗaya ko zancen magana. To gaskiya mu ga mu kanun mu gaskiya da irin wannan zama a fara shi a ce bayin ƙarko barin shi yayi alheri, kowa ya zanna yanda Allah ya yi, ba dai mai iya hana wani abun da Allah ne ya bashi, ko ba gaskiya ba. To ni duk hidimar da za a yi da ni zan iya faɗa ma mutane bakin gaskiya ta gaskiyar lamari, mu za mu tsaya mu ga ma kanun mu gaskiya. Ku sarakanmu na gargajiya, abu ya fi ƙarfin ku yanzu ma kishi yawa a Saboda ba ku da fawa a kujerun, saboda ba a kallon ku da rahama. To, wa tsaya a gaya ma jama'a gaskiya. Ina mu talaka za mu kare kanmu. Su dai jami'an tsaron da ake gani suna nan, jami'in tsaro dai yana nan. Yau za a je awo, ba abin da zai kara ma in ba bakin ciki ba, bai zuwa zai kwato ma. Jibi za a koma awo ma, bai zuwa ya kwato ma. Gatan jibi za a koma, bai zuwa ya kwato ma, kuma bai ɗauko ya maido ma madadin abin da aka ɗauka aka ba. To amma kuma kuke da matsalar tun da kuke kai complaint. Da abin da aka yi da ba abin da aka yi ba, za ka ji an ce ai wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Su kuma sai a turo su don da sun koma mu ko kurciya ba su kashe, a ce an kashe mutum 10, a ɗauki kuɗin su a ba su. Inda kuka duba nan bindiga ce, in ka taho ka kashe ɗan bindiga, ina bindiga? Ka ɗauke ta ka maida ta mana shaida ka kashe. To wannan duk makirci ne. In dai za mu gama kanmu gaskiya, mu gama kanmu gaskiya. Amma duk zaman da za a yi, in dai an san ba za a iya taka ma jami'in tsaro burki, to gaskiya ni har in ga zaman nan bai da amfani. Dama ai faɗa ake gudu. To in ko ba taka ma abokin faɗa burki ba, me ya amfanin zama? Baka yarda da ni ba, ban yarda da kai ba. Ka gan ni, na ganka, har inda ƙarfin ka ya ƙare, har inda nawa ya ƙare. To ina za mu kai ƙarshe? To don Allah, don Annabi, mu kan mu kiyama dai. Yawwa. Sannan kai ma DPO na ƙaramar hukuma Ɗan Musa, kafin mu kai ga zama da ciyaman ɗinmu, dama ina da wannan ƙorafi. Gaskiyar lamari, in dai wannan abin muna so ya ci mana gaba, to duk alhurmar da muka biɗa a tsaya a yi mana. In kuma kuka biɗa, mu tsaya mu yi maku. Shine daidai. Ba ku rena mana ba, ba mu rena maku ba. Shine ku rega mana, mu rega maku. Amma dai ai abun kunya ne a ce mu biɗi alhurma ba a yi mana ba. Abun kunya ne ku biɗi alhurma ba a yi maku ba. Babu wanda bai son dan uwan shi. Ko ba gaskiya ba? Saboda ni wannan abu ya bani mamaki. Tun da ranar da aka yi wannan abu, aka yi maganganu, ni da kancin kaina na kira, babu wanda ban kira ba, na faɗa mai tsakanina ga Allah, wani i, don Allah da wani yaran nan a sake su. Yaran nan ko a sake su ko ba a sake su ba su hana abin da aka yi ne. Amma in adalci aka tashi aka sake su, wanda duk inda kai, duk wanda ko baka taɓa sanin su ba, baka taɓa ganin su ba, aka ne aka ce ayi haka, ai zaka ji daɗi, ai rayuwa shi. Kowa da irin martabar da Allah ya mai. Ko saboda haka mu yi ma kanmu faɗa, kuma mu yi ma kanmu ƙiyamar laili, mu ruwa ma kanmu asiri domin Allah, in dai gaskiya muka tashi. In kuma shin ba gaskiya muka tashi ba, to Allah kawai sai ya mana magani abu gaba ɗayan shi, ko ba gaskiya ba? Saboda haka ina ma kowa fatan alheri, Allah kuma Ubangiji ya sa wannan abin da muka yi amfani ne. Zuwa ya kwato ma. Gatan jibi za a koma, bai zuwa ya kwato ma, kuma bai ɗauko ya maido ma madadin abin da aka ɗauka aka ba. To amma kuma kuke da matsala tun da kuke kai complaint. Da abin da aka yi da ba abin da aka yi ba, za ka ji an ce ai wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Su kuma sai a turo su don da sun koma mu ko kurciya ba su kashe, a ce an kashe mutum 10, a ɗauki kuɗin su a ba su. Inda kuka duba nan bindiga ce, in ka taho ka kashe ɗan bindiga, ina bindiga? Ka ɗauke ta ka maida ta mana shaida ka kashe. To wannan duk makirci ne. In dai za mu gama kanmu gaskiya, mu gama kanmu gaskiya. Amma duk zaman da za a yi, in dai an san ba za a iya taka ma jami'in tsaro burki, to gaskiya ni har in ga zaman nan bai da amfani. Dama ai faɗa ake gudu. To in ko ba a taka ma abokin faɗa burki ba, me ya amfanin zama? Baka yarda da ni ba, ban yarda da kai ba. Ka gan ni, na ganka, har inda ƙarfin ka ya ƙare, har inda nawa ya ƙare. To ina za mu kai ƙarshe? To don Allah, don Annabi, mu kan mu kiyama dai. Yawwa. Sannan kai ma DPO na ƙaramar hukuma Ɗan Musa, kafin mu kai ga zama da ciyaman ɗinmu, dama ina da wannan ƙorafi. Gaskiyar lamari, in dai wannan abin muna so ya ci mana gaba, to duk alhurmar da muka biɗa a tsaya a yi mana. In kuma kuka biɗa, mu tsaya mu yi maku. Shine daidai. Ba ku rena mana ba, ba mu rena maku ba. Shine ku rega mana, mu rega maku. Amma dai ai abun kunya ne a ce mu biɗi alhurma ba a yi mana ba. Abun kunya ne ku biɗi alhurma ba a yi maku ba. Babu wanda bai son dan uwan shi. Ko ba gaskiya ba? Saboda ni wannan abu ya bani mamaki.
Tun da ranar da aka yi wannan abi aka yi maganganu, ni da kancin kaina na kira, babu wanda ban kira ba, na faɗa mai tsakanina ga Allah, wani i don Allah da wani yaran nan a sake su. Yaran nan ko a sake su ko ba a sake su ba su hana abin da aka yi niyyar yi. Amma in adalci aka tashi aka sake su, wanda duk inda kai duk wanda ko baka taba sanin su ba, baka taba ganin su ba, aka ne aka ce ayi haka, ai zaka ji daɗi, ai rayuwa shi kowa da irin martabar da Allah ya mai. Ko?
To wannan kenan, kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Shin me za ku ce akan haka? Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.